Ƙuruciya ne, auren ƙuruciya ne. Auren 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 ƙuruciya, auren ƙuruciya, auren ƙuruciya, auren ƙuruciya. Zuciya da ƙuna tana zubar hawaye, ƙwallar idanuwa ne yau suke kwaranyi. Auren ƙuruciya ne sanadi, auren ƙuruciya ne sanadi. Rashin ji bai da rana yakan sa nadama, halin ƙuruciya ne ya sa shi ke raina manya, halin ƙuruciya ne ƙarshe yakan sa nadama, baya ragawa ga manya. Auren ƙuruciya, auren ƙuruciya.
Yanzu kai daga magana sai duka, kuma har da sumarwa a ciki.
Auren ƙuruciya.
Kuka me kike haka? Eh? Tambayar ki nake yi.
Yanzu Umma, dan na ce a bani wanda nake so shine laifi?
Kash. Kwantar da hankalinki. Ya haƙuri ki ci abinci. Idan mahaifinki ya shigo, za mu tattauna. Kin ji? Kwantar da hankalinki, sha shayinki. Amma barin gaya miki. Abin da babba ya hango fa, shi fa yaro komai girman bishiya, komai tsawonta, idan ya hau ba fa zai hango abin da mafa. Amma ba komai, ki haƙuri. Mahaifinki zai shigo yanzu. Bari ƙara shara da nake ban ƙara sai.
Auren ƙuruciya, auren ƙuruciya.
Salamu alaikum.
Zuciya
Ya fita ma.
Wa alaikum salam, Jafar. Salamu alaikum.
Barka da asuba.
Kai, ka fito kenan.
Na fito wallahi, ina ta ka riga ka fita ma.
A ban fito ba, Jafar. Gaskiya na ji daɗin ganin ka, Jafar. Ai da zan kira ka a waya. To amma yanzu da na ganka, it's okay. Abin da nake so in gaya maka dama shine, Jafar, da mota, da mace, da yaro, dole sai an yi haƙurin zama da su.
Ya wani abu aka ce maka na yi?
Ba wani abu, Jafar, ba komai. Kaga yanzu matarka kai ne sama da ita, tana ƙasar ka. Wani abun ma in ya same ta mu gida ba za mu sani ba. Kai za ka yi maganin abu. To muna jin daɗin haka. To amma a ci gaba da haƙuri. Wani abun za ta yi maka tana ganin daidai ne, amma ba daidai ba ne. Kai mai yi mata nasiha ne cikin kalamai sanyaya, sannan kuma ka ci gaba da haƙuri. Wannan shine dama abin da nake so in jaddada maka, Jafar.
To insha Allah ya na gode, na gode. Na gode sosai yaya. To a gaida su Umma. Yawa, na gode. Yawa.
Auren ƙuruciya.
Wato kin samu waje, kin je kin gama gulma, kin zo kin kwanta kina bacci. Kin je kin yi munafurci, ba dole ki bacci ba. To ƙara ta da kika kai wajen yayanki, mun haɗu da shi bai mun komai ba, ba duka ba zagi.
Wallahi tallahi ba wani munafunci da na je na gurin yaya. Ana ƙarya matan shi ta zo nan gidan da ta gaishe ni.
Idan baki kai ƙara na wajen shi ba, me zai sa ya tare ni a hanya? Yana mun wasu maganganu, wasu mata lallaba su ake, waye mutu waye tashi.
Na rantse da zatin Allah ba ni ba ƙaran da na kai gurin yaya. Ana ƙarya matan shi ta zo nan gidan ta gaishe ni.
Ni dai na gaya miki ba na son gutsuri tsoma, ba na son gutsuri tsoma, ba na son irin wannan gulman taku ta mata.
Kai haƙuri, insha Allah ba za a sake. Ah, wa nake gani kamar Maryam?
Wallahi ni ce Zainab.
Taɓin janna, an gaya miki lokacin biki na ne ta neman ki, ne ta neman ki. Gashi in na kira wayanki ba ta shiga.
To, har an yi bikin ki?
Wallahi har an yi.
Amma kuna taya ki murna.
Allah ko godiya nake sosai.
To, mu ma dai ki samu addu'a. Allah ya sa saurayin da nake so ya aiko gidanmu a yi batun magana aurenmu.
Kar ki damu, insha Allah dama muna sa ku.
To shikenan, Allah ya sa.
Na gode. Yanzu to ki zo mu je ki ga gidana.
Gidanki? Kin ga yanzu unguwa zan je. Ki bari sai sanda na shirya zan zo gidanku sai a raka ni gidanki.
To shikenan, ba damuwa. Ki gaida mutan gida. Shikenan, ba damuwa. Ki gaida mutan gida.
Ki kula da shi fa da ke. Ki
Kar ki damu.
To ka ga dai malam, yanzu abin da ake gudu kenan yanzu a gari yawa.
Salamu alaikum.
Amin alaikum assalam. A'a. Umar.
Na baba.
Ni baki da waƙa gidan nan?
Yanzu kuke tafe?
Wallahi baba, ina kwana?
Lafiya.
Ya gida?
Lafiya.
Ya aiki?
Alhamdulillah. Ya iyayen nan?
Alhamdulillah.
To masha Allah.
Ikon Allah.
Na kwana. Lafiya lau.
Sannu ku.
Sannan ku ne.
Lafiya lau, lafiya lau.
Gaskiya ne.
Umma, ina kwana?
Lafiya da wannan ƴata, da wannan ƴata.
Zauna ne.
Wannan ƴata.
To yanzu
Lallai zauna na.
Allah gafarta malam, wannan baki kuma daga ina?
Baba, dama wannan matata ce, shi ne ce bari in kawo maka ita ku gaisa. To wallahi lokacin da aka gabatar da bikin ne na yi busy, ban samu na zo na sanar maka lokacin da aka yi bikin ba, shi ne na kata na ce ga ta ku gaisa baba.
Masha Allah.
Sannu baba.
Ya mutan gidan? To Allah ya albarka. Allah ya sa albarka. Allah ya muku albarka.
Umma ina
Lafiya lau. Kuna nan kalau? Kamar kalla masha Allah. Ka dubi yana gani malam. Kamar daga Indiya aka auro ta?
To wai ni baƙi aka yi a gidan haka ko gabatar mun da su ba a yi ba.
Ya haƙuri. Ina yaro Umar wanda na so na haɗa shi da Zainab ta kishi.
To Umar wancan yaro na gangare?
Shi fa.
Allah sarki.
To ai shi ne wannan.
To ai ka san da ike ni ban taɓa ganin sa ba. Maganar sai dai ta zo gaban mu.
Wallahi ka ga gashi da matarsa bai yada zumunci ba ya kawo ta mu gaisa.
Allah sarki, yaron kirki.
Har yanzu muna matsayin iyaye a
Allah sarki.
Zainab, ashe kin zo gidan. Zainab, kin ga mijin da na aura, sakamakon auren an tashi cikin gaggawa ban samu na sanar da ke ba. Ki yi haƙuri.
Baba, akwai kayan abinci yanzu zaka suna mota da na tuwo maka da su nace bari in kawo maka. Sannan yanzu mun fita za mu je POS, akwai kuɗi ba yawa dai 50,000 ne baba, a yi ce fa ne.
Ai wannan mai yawan kenan, Allah ya albarka.
Sannan abokin naka shi ma baba akwai kayan abincin da za a bashi, shi ma dai ba yawa, ya haƙuri.
Kai masha Allah.
Alhamdulillah.
Zainab, kin ga ki haƙuri. Yanzu dan sa shi zan mai magana zai tura miki kuɗi ko ta account ɗinki ne, ki haƙuri.
An gaya miki kuɗin ku nake nema ko kuma wani abu nake nema a wajen ku? Eh?
Ke mu za ki yi wa rashin kunya a nan?
Alheri ya zo mana har gida haka. Ke inda kike an taɓa mana hakan ne?
Ba da mara kunya.
To wanda bai zo gidan iyayen ka da rashin mutunci, rashin da'a.
To ba na son zance.
A'a.
Mu za ta yi wa rashin kunya.
A'a, yana da ikon Allah kai.
Yau ba in da abin wannan yarinyar. Mu da ya zo mana har gida.
Allah muku albarka Ke? Kin ji da rashin mutunci?
Alheri sauka a gidan naku? Kina mutu da hayaniya mara mutunci.
Umma, ga wannan atamfofi ne dama ke ma nace bari in tuwo miki da su. Baba mu je.
Allah ɗan nan.
To Umma, bara mu je.
Allah ƴaƴan nan. Kai, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. Kun ji gara gida. Ayo Allah, ayo Allah, daɗi ga sheni. Ku gara gida ƴata, kin ji? Allah ya muku albarka. Allah ka ku zanta ɗaki. Ah, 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 ah. Yarinyar nan ko? Dan zo mun je wannan shakka. Gani ai da nan. Haka shakka? Tabbata.
Abin tausayi, ƙwalla tana yin kwaranye, laifinki ne kin bijire mai iyaye, halin ƙuruciya ne ya sa kike hawaye, ki nemi gafarar su, haƙƙin suna wuyanki, idan suka yafe matsalar ki za ta warke. Ƙuruciya ce, ƙuruciya ce, auren ƙuruciya ne, auren ƙuruciya ne, auren ƙuruciya ne, auren ƙuruciya, auren ƙuruciya, auren ƙuruciya, auren ƙuruciya. Zuciya da ƙuna tana zubar hawaye, ƙwallar idanuwa ne yau suke kwaranye. Auren ƙuruciya ne sannadi.
Ya Allah, Allah ka yafe mini. Allah ka yafe mini, na yi kuskure ya Allah. Allah ka yafe mini. Allah ka yafe ni, Allah ka karɓi tubana. Allah ya sa in je gurin iyayena su karɓi tubana. Na yi auren ƙuruciya. Iyayena sun faɗa min gaskiya, na bijire musu. Allah ka yafe mu. Duk sanda mahaifiyata take min sai da ta yi min zambo, amma na bijire musu. Allah ka yafe mini. Ya Allah ka sa saɓawar da na yi wa mahaifina in na je neman yafiya yafe mini. Ya Allah, na yi auren ƙuruciya, gashi ban ji daɗi ba, ina karɓar sakamakon iyayena. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Auren ƙuruciya, auren.